In baki da gashin wacce, kashi na 27, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Safna sun koma gidansu, inda MD ke nuna mata tsantsar so da kulawa tare da nuna mata ƙauna. Haka ita ma ta gefenta tana iya ƙoƙarinta, sai dai maganan bin shi Abuja ne ba ta so, domin ta lura kaman baya son tana zuwa school saboda cikinta, an ita kuma ba za ta daina karatu ba. Tana zaune ita ɗaya a falo tana kallon Zee World, idan tana kan TV ɗin, amma ba ta komai sai tunani gaba ɗaya yanda za ta bullo ma al'amarin take. Uwa uba tana tunanin in ya tafi yaushe zai dawo kuma. Rungumo ta aka yi ta baya, duk da ta ji kamshin jikinsa da take matuƙar so, sai da ta razana domin bata san ya shigo ba. Ganin yadda ta razana ya sa ya murmushi tare da faɗin, "Baby, wannan tsoron haka? Tell me, what are you thinking?" Ajiyan zuciya ta yi tare da faɗin, "Nothing." Ta karasa maganan cikin wani irin murya na kalan tausayi. Zagayowa yi inda ya zauna kusa da ita tare da kamo hannunta ya ce, "Tell me, me yake faruwa, baby? Me kike so in yi miki yanzu in yi miki? Tell me, kar ki ɓoye min komai. Komai kike so zan yi miki." Ta ce, "Promise." Murmushi tare da jan hancin ta ya ce, "I promise, my baby." Kallon shi ta yi tare da faɗin, "Ba zan bi ka Abuja ba. Ina son ka bar ni saboda school ɗina. Sannan na ga is like kaman baka son ina zuwa school. Ina neman alfarma akan ka bar ni." Shiru yayi, daga duka alama yana nazari ne akan maganar nata, inda lokaci ɗaya ce, "My dear, me yasa kike son sa ma kanki damuwa? Ba wai bana son kina zuwa school ba ne. No, me kike nema yanzu a rayuwa? Miji Allah ya baki, gashi har da karuwa. Mijinki yana son ki. In kina buƙatar aiki zan baki ko da baki karatu ba, an zan baki salary ɗin da mai digiri ko masters ba zai samu ba. Me na damuwa? An yanzu kina ɗauke da ciki, kullum kina ta sintiri, it's not safe for your health." Ta ce, "Please you pu." Katse ta yi tare da faɗin, "Yes, I promise, amma ina kishin matata a lot. Anyway, haka zan haƙura tun da an dage." Ta ce, "Ban so ka amince saboda kana tunanin na dage. Just ka yarda saboda kai kake buƙatar hakan, please." Ya ce, "Okay baby, na amince. Are you happy now?" Kai ta ɗaga mishi alaman A. Ya ce, "Good girl," tare da ja mata hanci. Ya ce, "Me kika ci?" Ta ce, "Ban ci komai ba." Ya ce, "Why?" Cikin damuwa ta ce, "Bana son in cin komai sai dan wake." Ya ce, "Dan wake?" Ta ce, "Eh." Shiru ya kafin ya ce, "A ina ake samu?" Ta ce, "Na mama nake so." Murmushi tare da faɗin, "Shikenan da ya ki kira mama sai in kai ki je ki ci mu dawo." Rungume shi ta yi tare da sauri tare da faɗin, "Thanks a lot." Lokaci ɗaya kuma ta sake shi cikin jin kunyan abin da ta yi. Shi kuma rungume shi da ta yi ta taso mishi da yar sha'awar shi. Dole ya tashi ya bi ta domin yana buƙatar baby ɗin shi sosai. Tana cire riga ya shigo tare da rungume ta ta baya, inda ya sa hannun shi akan nononta yana shafa mata su gaba ɗaya. Cak ta tsaya inda yake murza mata nononta, saboda tunda ya fara mata haka gaba ɗaya ruwa ya fara zubar mata a kafa, inda ta fara masa kafa alaman ta faɗa ita ma sosai. Jan ta yi inda suka yi kan gado ya nan salon wasa ya ƙara canzawa. Kwantar da ita yi inda ya fara kissing ɗinta, ita ma ta fara mayar mishi da martani. Tsotson bakin juna suke suna shafa juna gaba ɗaya, baka jin ƙarin komai sai sautin numfashinsu da ƙarin AC da yake yi kaɗan kaɗan. Cire bakin shi daga nata inda ya fara fingering ɗinta, ya saka yatsan shi cikin nata yana shafawa sosai, inda take ta rawa da kafa tana sandare su. Lokaci ɗaya cire hannun nashi inda ya kai bakin shi kan HQ ɗin nata, ya kama daidai wajen pin ɗinta. Wayyo duniyar sama! Safana ihu take saki, amma fa ihu ba na wuya ba ne, na daɗi ne. Ihun gaba ɗaya ta rasa gane ina kanta yake saboda daɗi. Harshen shi yake kaɗawa akan a wajen yana wasa da pin ɗin nata. Lokaci ɗaya ya cafko wajen inda yake ta tsotsa. Gaba ɗaya ihun da take yi ya ƙaru akan nada. Lokaci ɗaya ta fara sakin gurnani mai ƙarfi tare da yin baya da sauri. Bakin shi ya fita daga HQ ɗin nata, sai zufa take alaman tayar releasing. Not to mata marasa releasing, ko kin san ba za ki taɓa releasing ba har sai wannan pin ɗin naki ya fito? Akwai matan da in ana wasa da su, musamman fingering, da za su iya releasing tun da ana taɓa wajen. Sannan idan namiji ya sa banana ɗin shi, za ki ji mace na cewa ba ta releasing. To bari ki ji dalili. Dalili shine wannan pin ɗin naki, in dai namiji ya shige ki baki releasing ba, to pin ɗin ya koma ciki, domin idan ana wasa yana fitowa shine za ki ji kina matuƙar jin sha'awa. Idan oga ya san wajen zai taɓa miki, zai ƙara ɓulluƙowa waje. In ya fito da kyau zaki iya releasing a wasa. Haka idan ya shige ki zaki iya releasing ɗin. Akwai matan da ba sa releasing, wasu sun ce ma ba su san ana releasing ba. To wallahi in dai ba kya releasing, baki san.
daɗin jima'i ba. Ya kamata ki bi duk wata hanya wajen saduwa da miji, ki nuna mishi yadda za ku yi wasa sosai, ko da a wasa ne ki yi releasing. In ya shiga baki yi ba, babu damuwa tun da kin yi. Wasu matan na faɗin sex babu wani daɗi, to wallahi duk wacce ta ce sex babu daɗi, na tabbata ba ta releasing. Abin da Manzon Allah ya kwatanta ɗanɗanon shi da zuma, ai ƙarshen daɗi kenan. Lokaci ɗaya MD ya kamo ma Safina kafa ɗaya ya daga, inda ya saka banana ɗin shi cikin HQ ɗinta, ya fara poking ɗinta a hankali saboda baby ɗin shi kar ya tsokano. Lozli sun daɗe suna abu ɗaya. MD da kanshi yana mamakin yadda take da ruwan ni'ima haka, gashi tana ƙoƙarin matuƙa wajen ganin ta biya mishi buƙata yadda ya kamata. MD shi da kanshi ya san yana matuƙar son Safina, wanda ya san hakan jarabta ne. Gashi soyayyar Safina ya sa gaba ɗaya business ɗin shi ya kasa gudanarwa da kanshi, sai masu mishi aiki suke yi, shi da baya haɗa aiki da komai. Amma tun da Safina ta shigo rayuwar shi, gaba ɗaya komai nashi a kanta yake. Inda da ni da yanzu an gama mishi aikin gidan mai ɗin shi, amma gashi har yanzu shiru, duk saboda Safina. Ya kasa gudanar da komai. Burin shi yanzu shine ita ma ta so shi. Ta gefen Safina kam, da farko tana ɗauka kawai tana ƙoƙarin sa ma kanta son mijinta saboda ta kunyata masu son ta rabu da shi. Sai gashi yanzu ta yarda, ta amince tana son shi tsantsar so. Ita da kanta tana mamakin irin yadda take jin shi a cikin ranta yanzu. Tare suka yi wanka, sannan suka shirya, inda suka fita domin zuwa gidan mama. Ko da suka isa, sun tarar da Zainab da mama suna tsakar gida suna fira. Su mai dai an kwashe kaya. Zainab kuma tana ma mama biyayya domin ta gane mamanta ba mutuniyar kirki ba ce, sai dai tana mata fatan shirya a rayuwa tunda uwarta ce, babu yanda za ta yi da ita. Da sauri Zainab ta tashi ta yi hugging ɗin Safina tana faɗin sanin da zuwa, tare da gaida MD da suka shigo tare. Amsawa tare da gaida mama cikin girmamawa. Mama ta amsa tare da faɗin, "Ku shigo mana." Ya ce, "A'a, zan je in dawo ne," tare da fita, inda Safina ta bi shi. Bayan sun fita ya kalli Safina tare da faɗin, "An jima zan so mu tafi." Ta ce, "Okay, ina za ka yanzu?" Ya ce taɗi. Ya ce tafi. Ya ce, "Taɗi za ni wajen wata sab." Ai tuni kafin ya karasa ta watsa mishi wani kallo tare da yin gaba ta shige cikin gida rai a ɓace. Dariya ya sosai sosai tare da faɗin, "Safna, rigima bayan ke babu wata." Ka bayi shi ma domin ya je wajen aikin da ake masa, duk da ya je ɗazu. Safina ko da ta shiga gida rai ɓace, mama ta ce, "Lafiya?" Zama ta yi tare da faɗin, "Mama, wai taɗi zai je, yana son ya min kishiya." Mama tsaki ta ja tare da faɗin, "To me a ciki? Ke ba wata aka ma kishiya da ke ba? Ashe babu daɗi ko?" Zainab dariya ta saki yanda ta ga Safina na cije baki cikin ɓacin rai. Ganin hawaye na zuba a fuskan Safina ya sa mama girgiza kai tana faɗin, "Ikon Allah, wallahi aiki ya ganki." Zainab rungumar sai tana faɗin, "Ki haƙuri, na san wasa yake miki." Safina ta ce, "In ma wasa ne, ba na son irin wannan wasan ko kaɗan wallahi." Mama tashi ta yi ta bar wajen tana faɗin, "Shirman banza." Ƙaran wayan Safina ne yasa ta ɗauka. Ganin MD ne ta ji kaman kar ta ɗauka, amma wata zuciyar ya ce ta ɗauka. Ko da ta ɗauka ta sa a kunne, bata san bata ce komai ba. Shine ya magana da faɗin, "My dear baby, me yasa kike fushi haka? Please ki daina fushi, kin san akwai ajiyar mu a tare da ke, an ina da ke, wace mace zan kalla? I just tell you that saboda in ga ko ana sona da yawa. To yanzu na tabbata bana ganin kowace mace sai ke dear." Bata san lokacin da ta saki murmushi ba tare da faɗin, "Bana son irin wannan wasan, dan Allah kar ka ƙara min, bana so." Ya ce, "An gama baby, kin ci dan wake?" Ta ce, "A'a, yanzu zan sa a yi tunda na wuce." Dariya tare da faɗin, "I love you, baby." Ta ce, "Same here." Ya kuma cewa, "I love you, baby." Ta ce, "Same here." Ya ƙara faɗa. Ta gane so yake ta ce mishi "I love you too," amma sai ta ƙi saboda ta san mama za ta iya ji kuma tana jin kunya. Da haka ta tashi ta yi waje tare da faɗin, "I love you too." Ajiyar zuciya ya sauke cikin nishaɗi tare da faɗin, "Safina, mai kika min nake son ki haka da yawa, please?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Asiri." Dariya yi sosai sannan ya ce, "Gaskiya kin yi a inda ya dace. Wannan malamin ya cancanci kyauta. Ni da zaki min asirin ai da yafi ki ƙara riƙe ni da kyau." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Zaka ci dan wake ɗin in ajiye maka?" Ya ce, "Ya baby, ni ke zan aitin ni." Kafin ya karasa ta kashe wayan tana dariya domin ta san inda ya dosa, ko in ce ta san me yake shirin faɗa. Cikin gida ta yi inda ta tarar Zainab ta gama kwaɓa ɗan waken tana ƙoƙarin fara sawa a tukunya. Ta ce, "Sannu sister." Zainab ta ce, "Yauwa, wannan fara'an daga gani komai ya wuce." Dariya ta yi cikin jin daɗi sannan ta ɗaga mata gira. Haka suka gama ɗan waken. Safina ta ci sosai kamar babu gobe don ta ji daɗin shi, musamman yajin da ɗan waken ya ji.
Aisha ce zaune tana danna wayarta, daga duka alama chatting take yi a wayar, tana duba Instagram, tana kallon hotuna. Da sauri ta buɗe wani hoto inda ta ga Nigerian wedding, sun saka hoton Ahmad da wata mace kusa da shi, daga duka alama aure yayi. Ai bata san lokacin da ta fara zufa ba, inda ta fara ƙoƙarin kiran shi bai ɗaga ba, kiran shi ta kuma yi bai ɗaga ba. Gaba ɗaya kanta ta ji yana sara mata cikin wani irin yanayi mai wuyan misaltuwa. Ni Ahmad zai yi ma haka? Ni ya cuta, ya yi aure? Wallahi bai isa ba, ba zan taɓa yarda ba, dole in ɗau mataki a kansa. Haka ta ta surutai inda Hajiya Jamila ta zo ta same ta duk ta haɗi zufa. Ita ma Hajiya Jamila daga ganinta tana cikin tashin hankali, don haka bata lura da halin da Aisha ke ciki ba, tunda ita ma bata cikin nata hayyacin. Zama Hajiya Jamila ta yi inda ta kalli Aisha tare da faɗin, "Aisha, na shiga uku, na lalace. Aisha, ina da HIV, yanzu doctor yake faɗa min, kin ga takardar nan?" Aisha duk da tana cikin tashin hankali sai da ta razana, domin abin ya bata mamaki, don haka ta saki salati tare da faɗin, "Garinya." Hajiya Jamila da ke hawaye ta fara faɗin, "Wallahi ban sani ba." Faɗi take, "Na shiga uku, shikenan zan mutu, zan bar duniya, na lalata lahira ta, ban yi abin da Allah ya ce ba, kwaɗayi da dogon buri ya jefa na halaka, gashi na kwaso mai tsadan, na shiga uku." Kuka take wi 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 kamar ranta zai fita, inda Aisha ke ƙarfin halin bata haƙuri akan ta yi shiru, kaddara ne. Hajiya Jamila faɗi take, "Na ci amanan aure, na ci amanan sunnan ma'aiki da aure, ina bin maza, mazan ma ƙananan yara, wallahi na cuci rayuwata, na san Allah ba zai yafe min ba tunda na ci hakkin aure." Aisha ita ma yanzu ta kasa magana domin abubuwa sun yi mata yawa, wacce take ganin ita ce abin faɗa ma damuwarta gashi ita ma ta shiga cikin wani hali. Hajiya Jamila ta katse ma Aisha tunani da faɗin, "Saboda dogon buri na ga wacce tana da kuɗi, ni da Allah bai bani ba, sai in ce ni ma sai na yi, na kauce hanya saboda abin duniya, bayan gashin wacce da na wance ba ɗaya ba ne, haka zalika ko yatsun hannunmu sun bambanta, haka Allah ya yi ‘yan adam, wannan yafi wannan, wancan yafi wancan, amma ban taɓa lura ba sai da lokaci ya ƙure." Muryar mijin Hajiya Jamila suka je na faɗin, "Allah ya isa tsakanina da ke Jamila, na rasa mai yasa tsawon wannan lokaci nake zama da ke kina abin da kika ga dama, zuciyata ba ta so amma na kasa miki magana, ke ce nan gobe can gaba ɗaya baki da lokaci na, ba kya ganin mutunci na a matsayin miji, gashi yanzu kin cuci rayuwarmu. Allah shine shaida ban taɓa aikata zina ba, amma sai gashi Allah ya jarabce ni da mata mazinaciya, wallahi kin cuci rayuwana, ki je na sake ki saki uku, hakkin aure na kuma da kika ci ke da Allah." Yana gama faɗin haka yi gaba abin sa kai tsaye asibiti ya nufa domin a yi mishi gwaji, duk da ya san rabon da ya yi wani abu da ita ya yi wajen wata 7, domin duk sanda ya nufe ta bata yarda sai ta ga dama, haka zai haƙura tunda bata so. Bayan an yi mishi gwaji aka tabbatar bai da cutar, ya ɗaga hannu ya gode ma Allah, tabbas Allah mai adalci ne ga bayansa, gashi abin ya saya a kanta ita ɗaya. Aisha kam ta yi bugun duniya, Ahmad ya ki ɗaga wayanta, inda ta yanke shawarar ta je ofis ɗinsu. Hakan ko ya faru, inda ta nufa ta ci sa'a yana nan, da yake an santa saba zuwa wajen shi wani zubin sai ba a hana ta shiga ba, inda ta shiga kai tsaye ta ga yana danna system, ɗago da kai yayi ya kalle ta sannan ya ce, "Get out from my office." Aisha kallon mamaki take masa sannan ta ce, "Da ni kake?" Fuska ɗaure ce, "Yes, da ke nake, fitan ma a office, in ina da aiki a gabana." Ta ce, "Ahmad, ni kake faɗa ma haka? Lallai you make a big mistake, ka yaudare ni ka yi aure bayan ka san ni ce wacce ya dace ka aura." Dariya ya tare da faɗin, "Wa zan aura? Ke ɗin da kika gama gantali, baki can hotel ɗin, baki can guest house ɗin, kowa ya san ki, sannan da hankali na in zo in aure ki?" Wani irin murmushi yayi tare da faɗin, "Ke yanzu baki ji kunyan faɗin haka ba? Ba zan taɓa auren mace ballagazazza irin ki ba wallahi." Not, not. Yan uwa mata, kun dai ga abin da ya faru tsakanin Aisha da Ahmad. Shi ma Ahmad ɗin ɗan iska ne, amma yana gudun auren yar iska. Babu abin da ya fi miki mutunci daɗi a rayuwa. Idan namiji kika bari ya yaudare ki, ya ce idan kika bashi jikinki zai aure ki, to wallahi daga ranar da ya san ki ba zai taba auren ki ba, domin zai ga kaman kowa kina bashi jikinki, tun daga shi ma kin bashi. So in zaki riƙe mutuncinki, ki riƙe. Aisha ta ce, "Ni kake faɗa ma haka Ahmad?" Ya ce, "An faɗa, ke wace ce?" Ta ce, "You make a big mistake, ka manta wannan aikin da kake takama da shi ni ce na sa aka sama maka shi?" Dariya ya tare da faɗin, "Ba ki da hankali, idan kin isa ki sa a kore ni, kar ki manta aikin gwamnati samun shi da wuya, amma koran mutum ba abu ba ne Mai sauƙi, ko wanda kika sa ya sama min ba zai iya komai akai ba. Ina mai jan kunnenki akan kar in ƙara ganin fuskanki a ofis ɗina, domin na auri 'yar mutunci. Gaba ɗaya na san ko ke wace ce 'yar gidan Hajiya Jamila. Allah ya tsare ni. Yana gama faɗin haka ya ce, "Get out from my office," tare da nuna mata hanya. Aisha fita ta yi jiki a sanyaye. Tabbas rayuwa babu amana. Duk irin yardar da ta yi ma Ahmad, amma da wannan abin zai saka mata. Haka ta shiga mota jiki a sanyaye. Tabbas duk wanda ya kauce hanyar Allah zai ga ba daidai ba. Gashi yanzu wanda take burin ya aure ta ya juya mata baya gaba ɗaya. Idonta ya rufe, ya kaɗe, ya yi ja, ji kake ki sun haɗe da wata babban mota da ke tawowa. Gab suka haɗe, inda ta fito ta gaban motar ta bugi ƙarfen solar da ke gefen titi da kanta. Babban motar kuma ta kifa. Nan mutane suka yi kansu ana ta salati, inda direba ɗin babban motar ya fito a gigice, kayan karafunan da ya ɗauko duk sun watse. Ita kam Aisha tuni rai yayi halinsa domin buga buguwar da ta yi a kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ba komai bace. Tabbas duk wanda ya sa duniya a gaba, shedan na yaudaran shi, wallahi zai sha mamaki. Kuma in mutum bai tuba ba zai ga ba daidai ba. Ga dai abin da ya faru da Aisha. Bata taɓa tunanin za ta mutu a wannan lokaci ba, sai gashi Allah ya ɗauki rayuwarta. Da yawa shaiɗan yana yaudarar mutum ya ga kamar zai yi tsawon rai, ya ta tsula tsiya, yana ganin ba yanzu zai mutu ba, sai nan gaba. Mutum ya ta faɗin, "Kafin in mutu zan tuba." In ba a yi wasa ba haka mutuwa za ta riske ka, kamar yadda ya ma Aisha. Ba ta taɓa tunanin za ta mutu ba, sai gashi Allah ya ɗauki rayuwarta. A cikin motar ta aka ɗauki wayar ta, inda aka kira namba ɗin Hajiya Jamila wacce ta yi saving da Mom. Aka shaida mata abin da ke faruwa. Ai ihu ta saka tare da faɗin, inda ta nufi wajen ita da direba. Ganin Aisha kwance babu rai ya sa ta shiga mugun tashin hankali. Babu abin take sai kuka, gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Babu abin take sai kuka tare da faɗin, "Aisha, kin tafi kin bar ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai duniya, wayyo, na shiga uku. Mutuwa mai yasa, mai yasa na shiga uku?" Shikenan Aisha kuka take sosai, inda aka saka gawar Aisha a mota suka yi gida domin a sallace ta a kai ta gidanta na gaskiya. Rayuwa kenan. Wallahi duniya ba komai bace. Inda mutum ya san irin abin da ke gabansa, da bai ɓata lokacinsa wajen yin abubuwan da babu amfani ba. Baka san lokacin da zaka mutu ba, haka zalika baka san mai zaka tarar in ka mutu ba. Idan aka kai ka gidanka na gaskiya, da ka kai sai halinka, sai abin da ka aikata shine zai tarbe ka. Bayan wannan, in ka aikata sharri ko alkhairi, akwai hisabi. Kai, wallahi ya kamata mutum ya san mai yake yi a rayuwa. Duniya babu tabbas, mutuwa gaskiya ce. Yau ina kakanninmu, ina iyayenmu, ina iyayen wasu daga cikinmu, duk sun mutu. Tun kana jin wacce sun rasu ko wacce ta rasu, kai ma haka za a ji naka. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Babu laifi Aisha ta yi mutane, tunda Hajiya Jamila tana hulɗa da mutane sosai. Ko da Ahmad ya ji labarin mutuwarta ya ji babu daɗi, inda ya je gaisuwa, bai daɗe ba ya tafi. Hajiya Jamila yanzu ta sa Allah a gaba, duk ta watsar da aikin banza. Gashi ta sa ma kanta damuwa na cutar da ke jikinta, duk ta rame ta yi baki. Dama shi wannan ciwon damuwa ke sa mutum ya mutu da wuri. Inda zaka sha magani ka dinga rayuwa kamar kowa, da zaka ganka normal. Da yawa daga mutane idan aka ce suna da HIV sai su ɗauka kamar an ce saura kwana kaɗan su mutu, kuma ba haka ba ne. Wannan damuwar da zaki shiga kullum kina tunani yau zaki mutu, gobe zaki mutu, tunda kina da HIV. Kar ki manta HIV ba shi ba ne mutuwa. Wannan tunanin da kike yi shine zai kashe ki da wuri. So HIV in dai zaka bi hanyoyin da ya kamata, zaka yi rayuwa kamar kowa. Amma ita Hajiya Jamila gaba ɗaya ta sa damuwa, duk da kuwa ana bata shawara likitoci akan ta cire tunani, amma ina, abin yaƙi. Auta an watsa labarinta a kafofin yada labarai akan an kama ta ta shigo da ƙwaya. Hajiya Amina ta samu labari, inda ta goge namba ɗin Auta gaba ɗaya tare da faɗin, "Na gode Allah ba da ainihin namba ɗina ta sanni ba. Dama bana ba mu yaran da suke fitar min da kaya namba ɗina ta aini wanda suke da shi, ba da ita na rijista ba. A haka na siya." Lokaci ɗaya ta ciro layin wayar tare da karya shi ta jefar, tana murmushi tare da faɗin, "Bye bye Auta, sai mun zo mu ma, domin na tabbata in dai Aka kama ka da hodar Iblis a Amurka, kisa ne dokar ƙasar. Hakan ku ya faru, an yi bincike an tabbatar haka din ne. Auta ta ce ita bata san akwai a ciki ba, tare da faɗin wacce ta bata sako. Ana ta bincike duk ba a samu wani kwakwaran hujja ba, inda take ta faɗin matar ta tura ta, an yi ta kiran layin switch off. Haka aka bincika aka gano ba wacce take faɗa ba tana ta layin, wato da layin ta yi rijista ba. Amma da yake Turai suna da ƙwarewa, suka fara bincike akan magana da aka yi da layin aiko duk da Hausa ai suke yi, amma abin yana magana da Turanci a wajensu. Duk wayan da suka yi ita da Hajiya Amina sun ji, sai dai ba su da tabbas akan ita ce ta sa Auta hodar, tun sun dai san ita take aikenta ƙasashe kai sako. Hakan yasa aka fara neman Hajiya Amina, inda cikin kwana 3 aka samu ta, aka miƙa ma ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya domin a yi bincike a kanta. Wucewa da ita aka yi inda aka fara bincike kuma aka gano gaskiya, an tabbatar Auta ba ta da masaniya a kai. Hakan yasa aka yanke mata hukuncin shekara 5 domin sakaci da amsan aiki babu bincike. Ita kuma Hajiya Amina hukuncin kisa aka yanke mata, inda ta yi ta kuka tare da yin da na sani. Auta kam gaba ɗaya ta tsorata da duniya, domin ta gane duk son abin duniya ya ja mata wannan mummunan bala'in, da kuma son mutum ya yi rayuwar da Allah bai kai shi ba. Ta yi da na sani da kuma da dama sosai tare da ƙara jin tsoron duniya. MD sai wajen ƙarfe 9 ya zo, inda ya shigo gidan kai tsaye ya tadda Malam Shehu da yanzu an fara kasuwanci, domin ya buɗe katon shago a kasuwa nasu atamfofi kuma babu laifi. Gaisawa suka yi, inda Malam Shehu ya sa aka kawo ma MD abinci ya ci, babu laifi suka ɗan taɓa hira, sannan Safina ta fito suka wuce. MD suna mota ya kalle ta ya ce, "An ci dan wake an manta da miji ko?" Ta ce, "Sai da na ce zaka ci ka ce a'a." Yanda ta yi maganar cikin shagwaba sai abin ya bashi dariya sosai. MD kwana 5 ya ƙara, inda ya koma Abuja domin yana son zuwa ƙasar France wani business, sai da ya ɗauko mata Zainab domin ta taya ta zama sannan ya tafi. Kausar ce zaune sai faman zabga tsaki take cikin bacin rai. Maman ta ce, "Wai me haka? Wai me kike ta tsaki?" Kausar ta ce, "Ni fa mom na gaji, kin ce zai zo, kin sa mun je wajen malamai suna ta zai zo zai zo, har yanzu ya ki zuwa. Gaskiya na gaji da zama, zan koma, ba zan iya ba." Maman ta ce, "Amma kan baki da wayo, in ko kika yi haka da kin zama mara aji, kin zama sokuwa, tunda malam na kusfa ya ce zai zo, ki jira mana. Aikin mutumin yana yi kamar yankan wuka sosai, haƙuri kawai ake buƙata ki yi. In dai MD ne sai kin juya shi kamar waina a tanda. Ita kuma matar da ya aura ke da kanki zaki rubuta mata saki." Jin haka yasa ta saki dariya alaman ta gamsu kuma ta ji daɗin magana sosai. Haka suka yi ta fira mara amfani. Wasa wasa yau sati ɗaya biyu amma shiru kake ji, babu MD, babu dalilin sa. Haka yasa Kausar ta da hankalinta. Ganin haka yasa maman ta ce ta shirya su je wajen wani malami din. Haka suka shirya, inda suka tafi wani ƙauye a cikin Zaria. Sun koci sa'a babu layi, nan suka zauna har malam din ya buƙace su shigo. Ko da suka shigo, shiga ya zauna tare da buga ƙasa ya ce, "Na san me ke tafa da ku, ba akan mijinki ba ne?" Nan Kausar ta ce eh, tare da fara bashi labari. Nan ya basu magani tare da faɗin zai zo ya same ta da kanshi, sannan zai manta da matar da ya aura, inda ya caje su kuɗi masu uban yawa tare da faɗin kar ta ji komai. Suna fita bokan yayi dariya tare da tashi yana faɗin, "Na samu jari, dama irin wannan kuɗin nake nema." Ai tuni ya tashi yayi gaba abinsa yana faɗin, "Allah na tuba, inda zan sa a yi ma mutum abu da na ba ma kaina arziki." Ko da Kausar ta koma gida kwana ɗaya biyu shiru babu MD har sati. Ai tuni ta fara haɗa kayanta. Maman ta yi ta bata baki akan ta zauna amma ta ƙi, ta ce wallahi gida za ta koma, inda maman ta ce ta je ta amince za ta koma, amma bari su gwada wani malami, in bai yi ba shikenan. Da ƙyar dai Kausar ta amince, inda suka je wajen malam a Kano. Malam ya kalle su tare da faɗin, "Ban shaida ku ba." Nan suka mai bayani tare da faɗin ga abin da ya kawo su. Nan malam ya fara salati tare da faɗin, "A'uzu billah, bana shirka. Kun san mai kuke faɗa kuwa? Wallahi wannan da Allah kuke faɗa da kuma sunnan Annabi, domin an ce namiji ya auri mace daga biyu, uku, huɗu, ba ma daga ɗaya aka ce ba, daga biyu. In ba zai yi adalci ba ya haƙura, kishiya abokiyar zama ce." Nan malam ya ta musu wa'azi tare da janyo musu aya, inda ya ba su shawara akan kisa da ladabi da biyayya.
Shi ke saka miji ya so mace. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi daga Kausar har mamanta. Haka suka mai godiya suka koma, inda a ranar maman Kausar ta kira MD a waya akan tana son ganin shi. Ya ce zai zo insha Allah. Sai da aka yi kwana 2 ya je, inda take tambayar mai ya haɗa shi da matar shi tunda ta tafi bai zo ba. Nan ya fara faɗa mata abin da take wanda baya so. Maman ta yi ta bashi haƙuri, inda daga ƙarshe ta haɗa su ta yi musu nasiha akan haƙuri. A ranar Kausar ta bi MD zuwa Abuja. Kausar ta canza sosai domin ta yadda da ƙaddara. Yanzu burinta ita ma yanzu ta samu ciki ta hayyu. Safina duk wani kulawa MD yana bata, musamman yanzu da cikinta ya girma, haihuwa yau ko gobe. Zainab dai ta dawo da zama gidan tun da yau ba shi Abuja, gobe ba shi Kaduna. Burin shi dai ta kammala karatunta ya huta. An gama mishi katon gida mai ɗin shi, ana zabga ciniki sosai. MD ya yi sayayyan kayan yara kamar hauka, bayan kuɗin da ya ba mama ta ƙara siyan musu wasu da kuma ita kanta Safina ɗin. Yau tun da Safina ta tashi take jin ciwon mara, bata gaya ma Zainab ba. Haka ta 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 cikin. MD yana Abuja, bini bini ya kira ya ji ko tana lafiya. Gaba ɗaya hankalin shi ya kasa kwanciya. Safina na ɗaki lokacin ciwon ya ci ƙarfinta, kawai ta ga mutum a kanta. Ai da sauri ya ɗauki ta suka yi asibiti. Suna zuwa aka ce haihuwa. Nan ya kira Zainab akan ta zo da kayan haihuwa. Cikin murna ta tafi asibitin da kayan haihuwan. Safina bata yi wani dogon naƙuda ba, ta haifi yarta santaleliyar mace kyakkyawa kamar babanta, sai dai hancin irin na maman da idan wayo. So ku ga murna wajen MD ba a magana. Kwananta ɗaya suka koma gida, inda ta tafi gidan iyayenta domin haka suka tsara. MD kullum yana gidan ne da baby ɗin shi da Safina ɗin shi, wani irin son sa yake kamar ran shi. Ana jibi suna Yasmin da Kausar har da mom suka zo, inda suka sauka a hotel. Ko da suke je gidansu, Safina Kausar ta ɗaki. Kausar ta saki jiki domin yanzu ta cire komai a ranta. Duk da kishi halal ne, amma tana ƙoƙarin dannewa kuma tana roƙon Allah akan ya yaye mata. Ranar suna yarinya ta ci suna Fatima, inda suke ce mata Zara. An kashe dukiya iya dukiya. Kausar ta ba ma Safina ɗan kunnayen zinara aka saka ma baby tare da kayan baby. Haka mom ta yi nata sosai. Sai da aka yi suna da kwana 3 suka koma har da MD, domin ya bar aiki sosai a can. Ko da ya koma kullum suna waya. Sabna ta yi kwana 40, tun a kwana 29 jini ya ɗauke mata, inda mama take ta gyara ta, tana zuwa school da baby ɗinta. MD sai baya zo, amma babu yanda ya iya. Ranar da ta yi 40 suka koma, duk da Safina bata so ba, ta so ta ƙara zama. A bashigar ranar MD ya zo, inda ya ga Safina ta ɗan rami ta ƙara kyau. Ya ce, "Ya na ga kin faɗa, ko dai kewa ta ne?" Ta ce, "Ba dole in rame ba, baby ɗinka sai ci da kuka, ba ta bari na ina bacci." Dariya ya tare da faɗin, "Kar ki ƙulla mai baby ɗina, babu ruwanta." Kawai ta ce tare da faɗin, "Tunda ka zo sai ka taɓa reno, bari in je in yi bacci." Ya ce, "Ai babu ki babu bacci, domin yau reno biyu zaki, na daddy da na daughter ɗin shi." Dariya ta saki tare da faɗin, "Please kar ku kashe ni." Ya ce, "No, ba za mu kashe ki ba, hakkin mu zaki bamu." Haka suka yi bedroom, inda ya kwantar da baby ɗin, ya nufi Safina tare da matso ta cikinsa yana kissing ɗinta. Ya ce, "Yau zan ƙara baki new baby." Cikin dare suna manne da juna, baby Zara ta fara kuka. Inda MD ya tashi ya ɗauko ta tare da ba ma Safina ita akan ta bata nono. Haka ta tura mata a baki, inda ta ci gaba da bacci. Ita ma yarinyar ta yi bacci. Can an jima kaɗan ta ƙara tsunduma ihu. Gaba ɗaya dai ranar MD bai yi bacci ba, inda Safina ta ƙyale shi, shi yake sa ma baby ɗin nono a baki. Ita kuma Safina baccin take abinta, sai dai in ya kamo nonon tana ji sama-sama. Washe gari da safe ya ce haka baby Zara take kuka. Safina dariya ta yi sosai tana faɗa, "Ai na faɗa maka." Ya ce, "Ni ma fa haka haka mom ta ce when I was young, kukan dare nake." Safina ta ce, "Ashe gado ta yi, ni dai wannan gadon zai ban wuya." Dariya yi tare da jan hancinta yana faɗin, "I love you, baby." Ta ce, "I love you too my." Har cikin ran shi ya ji amsan da ta bashi. Tabbas yana son Safina sosai da sosai da lil baby ɗin shi. Nana dai duwawu ya daina riƙe kashi, domin Honorable ya rarrake mata shi tun Ramana mata faɗa akan ta daina badawa ana ci ta baya. Daga ƙarshe ma ta fito mata a mutum akan ta daina bin maza, tana da aure, domin ita ta tuba, amma Nana ta ki har suka yi faɗa. Ganin haka ya Rama ta samu mijin Nana, ta mishi magana akan ya sa ido akan matar shi tare da faɗin, "Ba gulma na kawo maka ba, a'a, Yaranta mata nake ji su ne abin tausayi. Tun daga lokacin ya fara bincike akan Nana har ya gano gaskiya. Gashi lokaci ya ƙure domin duwawu ya rarike, pampers ɗin manya ake saka mata. Ranar Shamsu ya ci kuka kamar rai kamar zai mutu, yana mutuwar son Nana, amma ta cuce shi. Ga yaransu abin tausayi, dan abin da ta tara duk ya ƙare a magani. Ga Honorable ya daina ɗaukan wayarta balle ya mata taimako, tun da ya gama cin amfaninta ya ƙare a wajensa. Nana dai ta yi a jinyar wata 3 da wani abu, Allah ya mata rasuwa. Shamsu ya ji mutuwarta, inda kafin ta rasu ita ta neman yafiyarsa tare da roƙon alfarma ya auri Rama, domin ta tabbata ko bayan ta Rama ce za ta riƙe mata yara amana. Shamsu yana son Nana, Allah ya jarabce shi. Ko da ta rasu sai da ya yi shekara 2 kafin ya amince ya auri Rama, shi ma saboda an matsa mishi ne. Har yau har gobe ya ƙi yarda Nana cikin hayyacin ta ci amanar shi. Allah sarki, Allah sarki, wallahi idan miji ya baki yarda, kar ki sake ki aikata abin da zai sa ya fara zargin ki. Hajiya Jamila ta haɗu da wani dattijo wajen amsan magani, shi ma mai cutar, inda ya ta bata shawara kuma ta ɗauka har sun yi aure. Yanzu har ƙiba ta yi, ta cire ma kanta damuwa, inda ta ta roƙon gafaran Allah akan abin da ta aikata a rayuwa. Ahmad kam ashe shi ma yarinyar da ya aura yar bariki ce bai sani ba, ta sa ya ci bashin banki akan yayi ginin gida, gidan sama bayan wanda yake da shi. Aiko ta kwashe kuɗi ta gudu, dan ya faɗi ciwon ɓarin jiki ya kama shi. Auta an fito daga prison ta koma mutuniyar Allah, duk faɗanta da mutane yanzu ta daina, inda ta koma gidan Aliya mai lalle tana kitso don ta dinga samun na kashewa. Safina an kammala karatu suka ruguntsuma suka yi Abuja gaba ɗaya har da Zainab. Yanzu yaranta biyu, Zara da Khalid. Yasmin za ta yi aure, ana ta hidiman biki, inda a nan Zainab ta samu miji, wani abokin MD. Nan suka kulla soyayya, babu wani daɗe basu wani daɗe ba suka yi aure, inda Sumayya ta zo duk da duk ta rame domin ta yi asirin ta yi har ta gaji ta koma ga Allah, domin yaƙi ta auri wani mutum tsoho, ashe ɗan giya ne, kullum ya mata duka, ga matar shi da yaranta su ma su daka. Daga ƙarshe dai ya sake ta, inda mama ta roƙi Malam Shehu da yanzu ya da wato ta roƙi Malam Shehu da yanzu ya zama Alhaji Shehu akan ya dawo da Sumayya. Da ƙyar ya amince ya dawo da ita, inda suke zaman lafiya yanzu. Safina da Kausar suna business, inda Kausar ita ma ta samu ciki ta haifi ɗanta namiji guda ɗaya. Ta yi farin ciki sosai, inda ta ce ko a haka ta tsaya ta gode Allah. MD yana ƙoƙarin yi musu adalci duk da ya fi son Safina nesa ba kusa ba. Yau girkin Safina ne, inda suna zaune suna fira ta kwanta akan ƙirjin shi tana mishi wasa da kan nonon shi tare da shafa mai. Lokaci ɗaya ta tashi ta yi toilet, inda ta fara amai. Aitin ya bi ta yana fama mata sannu, sai da ta gama ta kalle shi ta ce, "Wallahi ba zan yarda ba, ni na gaji, na san ciki ne, please a zubar mai." Ganin yadda ya tamke fuska ya ce, "Safina, kina so na?" Ta ce, "Wannan wani irin tambaya ne hakan?" Ya ce, "An sami." Ta ce, "Eh, ina son ka kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ruwa ba, hakan ba zan iya rayuwa ba da kai ba." Ya ce, "Safina, ba kya sona, inda kina sona ba za ki fara tunanin zubar da jini na ba." Aitin ta fara hawaye tare da faɗin, "Kai haƙuri, wallahi na tuba, ina son ka, kai ne farin ciki na, wallahi na yarda, na amince, ko da duk wata za ka dinga min ciki ina haihuwa zan amince don ka yarda ina son ka." Kuka ta saki, jinyo ta ya jikin shi yana murmushi tare da faɗin, "Ashe kina sona haka?" Da sauri ta lumshe ido cikin jin kunya. Nan aka shiga duniyar love. Bayan shekara 5 yanzu yaran Safina shida, Kausar kuma biyu, bayan ɗanta ta ƙara haifan mace, Zainab kuma yaranta biyu, ita ma Yasmin kam uku. Safina na zaune daga ita sai night gown, sai ga MD ya shigo ya nufe ta tare da janyo ta cikinsa yana faɗin, "Oh, rayuwa kenan." Ta ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Kin tuna time ɗin da kika mare ni?" Rufe fuska ta cikin jin kunya. Ya ci gaba da faɗin, "Haka kika daga ƙaramin hannunki kika mare ni? Kai my baby, you are too much." Mari ya haɗa soyayya. Dariya suka sake a tare, inda ya kai bakin cikin nata aka fara kissing. To, ni ma dai a nan zan ce alhamdulillah, da fatan ɗan ƙaramin saƙon da ke ciki ya amfanar. Ina godiya ga masoya Nobel ina sosai, musamman da kuka yi min uzuri na wajen kawo muku wannan littafin ba akan lokaci ba. Sannan kuma masu sauraron mu, wannan littafin da muka karanta muku muna fatar ya faɗakar. Insha Allah tunda mun kammala, in wato in baki da gashin wacce, za mu fara kawo muku littafin Kissa ko Makirci, wanda za mu fara kawo muku ba daɗewa ba. Sannan kuma ga littafin Najib muna kawo muku duka. Mun gode.